Shahararriyar 'yar fim ɗin Indiya, wato Monica, ta karɓi addinin Musulunci. Shahararriyar 'yar fim ɗin Indiya, wato Monica, ta karɓi addinin Musulunci. Monica, 'yar fim ɗin Indiya, ta karɓi addinin Musulunci. Monica ta ci gaba da cewa ta karɓi addinin Musulunci ne saboda dokokin Musulunci, musamman ma a kan mata a addinin Musuluncin. Ta ci gaba da cewa ta kasance ta fara karanta addinin Musulunci tun shekaru 4 da suka wuce. A da dai ta ɗauki addinin Musulunci akan addinin da ba akan gaskiya yake ba, amma daga ƙarshe dai da ta yi bincike mai zurfi akan addinin, sai ta gano cewa lallai addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Ta ce mahaifinta Kirista ne, mahaifiyarta kuwa Hindu ce, amma daga ƙarshe sun amince da ƙudurinta na karɓar addinin Musulunci, kuma sun ba ta cikakken goyon baya akan hakan. Sannan kuma ta ce daga yanzu ba za ta ƙara yin fim ba. Monica, 'yar shekara 26, ta canza sunanta daga Monica zuwa Rahima. Monica ta ce ba ta karɓi addinin Musulunci saboda wata manufa ba, a'a, kuma ba wai ta karɓi addinin Musulunci saboda manufa ta so ko kuma ta kuɗi ba. Ta ce ita ba irin waɗannan mutanen ba ne kwata-kwata. Ta ce ta karɓi addinin Musulunci ne saboda ta aminta da addinin a matsayin addinin gaskiya. Sannan ta ce tana nan tana shirin yin aure wanda iyayenta suka shirya mata. Sannan tana ƙara gode wa iyayenta da suka ba ta cikakken goyon baya. Sannan ta ci gaba da cewa babu wanda ya tursasa ta ta canza sunanta daga Monica zuwa Rahima. Daga ƙarshe dai Rahima ta auri mijinta mai suna Malik. Muna yi ma wannan baiwar Allah Rahima murnar shigowa addinin Musulunci, tare da addu'ar Allah ya sa ta yi amfani da koyarwar addinin, kuma Allah ya tabbatar da ita a addinin Musulunci tare da sauran 'yan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya. Tabbas shiriya daga Allah yake, kuma shi ke shiryawa. Ina roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a addinin Musulunci. Amin.
Ko da kuwa iyayensu ne, au abna'ahum ko ƴaƴansu, au ikhwanahum ko ƴan uwansu, au ashiratahum ko danginsu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ula'ika kataba fi qulubihim al-iman. Irin mutanen da suke nuna ƙiyayya ga wanda suka taka dokar Allah su ne wanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsu. Sai ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da wani ruhi daga gare su. An fahimta? Wannan yana daga ciki alama ce ta kana son Allah subhanahu wata'ala, ka ga mutumin da zai taka dokar Allah ka jiranka ya bace, ka ji kuma baka son shi. Kuma ko misalin nan zaka fahimci haka. Idan mu ne Yanzu barin kawo misali da mace. Duk wacce kake son ta tsakani ga Allah kuma so na gaskiya. An fahimta? Kana son ta so na gaskiya. Kuma ita kake za ka iya mutuwa a kanta. Kana burin ka aure ta ko ma ka aure ta. Za ka samu duk abin da zai cutar da ita baka so. Sannan duk abin da zai bata mata rai baka so. Haka nan ita ma in tana son ka, duk abin da zai cutar da kai bata so. Sannan duk abin da zai bata maka rai da rai bata so. Sannan duk wanda yake adawa da kai zai cutar da kai shine makiyinta number one. Kai ma duk wanda zai taba ta shine makiyinka number one. To idan za mu kwatanta nuna wannan soyayyan kan matanmu ko 'ya'yanmu ko iyayenmu, to ina mun babu aula Allah subhanahu wa ta'ala wani zai taka dokar Allah kuma wai kana tare da shi, kuma baka yadda ba wani ya taka dokanka ko dokan wanda kake so, ku dai ku zauna a irin wannan. An fahimta ai? Wani ya taka dokan mahaifinka, ya wulaƙanta mahaifinka ko kuma ya ci zarafin mahaifinka, zaka ga baka son shi, ko mahaifiyarka ko matarka ko ɗanka, zaka ga baka son shi. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta a nuna masa irin wannan soyayya ba sauran ba. Amma sai ka samu mu yanzu zaka samu yau ne zaka samu mutum na taka dokar Allah kuma ba a daina mu'amala da shi ba, ba a daina mu'amala da shi ba, ba a daina nuna masa soyayya kuma ba a daina komai da komai da shi ba. Kuma wannan shine soyayya gaskiya. Ka je ka duba tarihin sahabbai, akwai tahabban da sun kashe iyayensu akan addinin musulunci. Wannan ka je ka haddis wala haraj. A tarihi akwai sahabban da sun kashe iyayensu kan addinin musulunci. An fahimta? Akwai wa'inda sun hallaka 'yan uwansu. Domin Abubakar Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara, Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, kafin ɗansa ya musulunta an zo ana yaƙi, ana taba ta kashi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa da kafirai. Ɗan yana sahun kafirai, ɗan Sayyidina Abubakar yana cikin sahun wa'inda suke yaƙan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Abubakar mahaifinsa yana tare da shi kuma wa manzo Allah. An zo ana yaƙi, aka yi yaƙi aka gama aka koma gida, sai Abubakar ya haɗu da ɗan nasa a gida. Sai ɗan yake cewa lokacin da ake yaƙi rana kaza, ai na ganka a filin yaƙi, da na ganka sai na ɓoye, sai na silale, sai na gudu, na ci gaba da ya ci gaba da kashe musulmai. Abubakar ya ce ka ganna ka gudu? Ya ce ni kuma da ni na ganka wallahi ba zan baka ba sai na kashe ka. Da ni na ganka wallahi ba zan baka ba sai na kashe ka. Yanzu ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda Allah ya saukar da aya a kansa, munafikin Allah ta'ala, shugaban munafikai na duniya, ya faɗi mummunan magana akan manzo Allah. Ɗansa ya tashi da ya ji labarin maganganun da mahaifinsa ya faɗa kan manzan Allah, ya zo ya shata layi a bakin Madina, ya ce kowa zai shiga amma banda mahaifinsa. Mahaifin nasa ya zo ya ce idan kafanka ya tsallake nan billahi lazi sai na cire wuyanka. Ya ce akan me? Ya ce saboda manzan Allah, mun ji maganganun da ka faɗa akan manzan Allah. Ɗa ne faɗan shi, ubansa ne ya haife shi. Yayyayyay ya ce wala ba za ka wuce ba, kai da garin Madina sai duka hanga. Ya ka ce to me mafita? Ya ce wallahi sai ka koma. Yadda ya rasa yadda zai sai ya je wajen manzo Allah, shi uban nasa. Ya ce kaga ɗana ya hana ni shiga garin Madina, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taso, sai ya zo ce ka bar mahaifinka ya wuce, ka bar mahaifinka ya wuce. Dan ne ya ce billahi lazi ba din manzon Allah ya magana ba, wallahi ka sa kafanka anan sai na kashe ka. Wannan duka akan menene? Akan addini ne, akan addini ne. Kaga da bambancin mu da musulman baya ko? Sai yasa Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
Da za ku yi imani da irin imanin sahabbai, da kun samu shiriya. Amma yanzu za a ga mutum ne matar shi tana taka dokar Allah, amma yana nan yana masu yiti masu yiti. Dokar Allah fa take takawa. Shi ma ta sa shi ya taka ya taka. Shi mijin hajiya ne, mai suiti mai suiti. In an je lahira ba akwai matsala ba? Ba dan kwali sai ya ja hula ba? Kaga asalin dan kwali ya ja hula kenan. Eh, ba yadda ya iya da ita a taka dokar Allah abin da ake so a yi. Ta fita ba hijabi shar'iyya kuma bai isa ya ce ta bari ba. Kuma yana ji yana gani, amma duk da haka mai suiti ne. Wallahi ka kwatanta wannan abubuwan da kake gani da ake abin da ake faɗa. Taka dokar Allah, mutum ya zo shi ba kowan kowa ba, ya zo shi ba abin da yake sa ma yatsa sai addini yake nuna ma yatsa, sannan ya zama to shi ne abokin hulɗanka. To abokin ɓarawo ɓarawo ne. Allah ya kyauta. Da haka a cikin bayani sai ya ci gaba da cewa wa yajibu.